Shine abin da ya shafi yanzu kan zan iya cewa ya zama ruwan dare, shine cin amana. Amana. Mu duba Ƙur'ani cikin suratul Hashir, Allah ya buga mana wani misali ka hau mu je cikin suratul Ahzab. Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce wannan Qur'ani zo 60 da a ce mun ɗauke shi mun ɗora shi akan dutse ne, da dutsen nan sai ya narke, ya diddige, ya mutse, ya zama yadda ka san fulawa. Allah ya ce amma min khashiyatillah ne, tsabar tsoron Allah. Haka ne? Sai Allah yake faɗa a cikin suratul Ahzab shafin ƙarshe daga ayan sauran aya ɗaya surar ta ƙare. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal. Dukkan su wanne ka kai ƙarfi a ciki? Ka kai sama ƙarfi? Ka kai ƙasa ƙarfi? Ai Allah don ya buga maka misali ma ya ce maka wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda ko walan tabluga al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Ba wanda zaka ji ya taba taka ƙasa ta burme don ƙarfinsa, ko akwai? Ka taba ga wanda tsayinsa da ƙattancin shi ya kai dutse? To Allah ya ce mun kawo amana ga sammai da ƙasai da duwatsu wal jibal fa abaina an yahmilnaha, sai su karɓa. Kai Allah ya ce wa ashfaqana minha, sanda suka yi makirkita. Wa hamala hal insan, Allah ya ce sai dan adam ya karɓa. Kama an tabi Allah, ya Allah to me yasa dan adam ya karɓa? Wa'annan ababen sun fi shi ƙarfi, sun riga shi dadewa, kaza kaza, me yasa ya karɓa amanan Qur'ani? Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. So dan adam mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci ne. Zaluman jahula. Wannan dalilin yasa ya me ya karɓi Qur'ani. A Qur'ani nan kafin mu karɓa, kada mu manta sanda muka yi wa Allah alƙawura ga su kamar haka. A cikin sura ta 7 cikin suratul A'raf cikin izu na 18, ai Allah ya ce wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Daga cikin amanan Qur'ani Allah sanda ya magana ba za mu haɗa shi da kowa ba, muka ce eh.